Biyu, kamar yadda za ku gani a shafi na 10. Ya ce sharaɗi na uku shine idan za ka saɓa wa Allah, ba abin da yake ɓuya gare shi. Ya ce to sharaɗi na huɗu, idan ka saɓa wa Allah, idan mala'iku suka zo za su tafi da kai wuta, ka ce kai aljanna za ka. Sai ce ai mala'iku sun fi ƙarfina. Sai ce sharaɗi na biyar, idan ka karanta zunubanka a takardarka ranar alkiyama, ka ce ba kai ka aikata su ba. Sai saurayin ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai akwai mala'iku masu kiyayewa. To tushensa guda uku ne, mana tushen zunubai guda uku ne. Duk wani zunubi kuma da ka gani, to yana komawa ne izuwa ga kuma su ne aka fara saɓa wa Allah da su. Na ɗaya, girman kai. Allah ya ce da shi ɗan ya yi wa annabi girman kai. Na biyu shine kwaɗayi, wanda wannan kwaɗayin shine ya jawo annabi. Na uku shine hassada, wanda hassada ita ce ta jawo ‘ya'yan annabi Adam ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya. Kamar yadda ayyukan alkhairi, shafi na 12, kamar yadda ayyukan alkhairi suke tasiri, haka zunubai ma suke yi wa mutane tasiri a cikin Suratul Kahfi. Allah ya yi bayanin wasu yara guda biyu, wanda dalilin da ya sa Khadir da suke tare da Annabi Musa ya tayar da bangon da ya faɗi shine wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Wannan shine dalilin da ya sa hayi haka. To haka su ma zunubai suna yin tasiri mummuna ga ɗan adam, amma ba koyaushe zai gane ba. Bari mu fara daga na ɗaya a shafi na 13. Allah zai iya haramta wa mutum samun ilimi in dai yana aikata zunubi. Karatu yawancin abin da yake zuwa musu shine na masara, na dawa, na cefane. Galibi mutanenmu abin da suke yin complain da shi kenan. Idan kai nazari mai yawa, za a ga wallahi waɗannan ba su ne suke sa mutum ba zai hadda ba. Yanzu Abu Huraira hadisai nawa ya haddace? Wa zai iya gaya mu? Wanda ya faɗa guda nawa? Su ne yawan hadisan da Abu Huraira ya rawaito. Zan baka littafin Zunubai da Tasiri. A Najeriya ma babu talaka. Sharibtu bauli khamsa marrat fi talabil hadis. Me kenan? Ko a daujin ya rasa ruwa, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba. Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, akwai wani talauci da aka taɓa yi a Madina. Imamu Malik ya ga kaifin ƙwaƙwalwar da yake da ita, sai ya ce masa inni ara an shadani ila tarkil ma'asi wa qala alam bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'tahu asi. Duk wanda yake kallon haram ba zai hadda mai kyau ba, in yayi ma za ta zube. Abu na biyu shine Allah zai iya haramta wa mutum samun arziki. In dai mutum samun arziki. Innal abda, kamar yadda ya zo a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibu. Ana iya haramta wa bawa samun wani arziki saboda zunubin da ya aikata. Abu na uku shine samun kewa. Akwai waɗanda za ka gan su kullum a kewa suke, kullum a cikin kewa suke, kullum. Sai ya ji BBC kullum guda huɗu. Jaridu sun fito da safe a kawo mai Ya ji Voice of America kullum sai ya ji, amma ba zai iya karanta Ƙur'ani na awa kenan. In babu wannan kuma sai ya ci gaba da daddanna waya. Kullum a kewa yake. Zunubai mutane suna yawan zagin ka baka musu komai ba, to zai iya yiwuwa akwai matsalar da ta haɗa ku da Allah. A cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid. Wani mutum ne wani yake ta zaginsa, sai ya ce masa ɗan dakata. Sai ya shiga gida ya istighfari, ya ƙasƙantar da kai ga Allah, yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi. Sai shi ko mutumin ya yi ƙarfin hali ya tambaye shi, ya ce ya aka yi na kasa zagin ka alayya? Ya ce dama wata matsala ce ta haɗa mu da Allah, ya ɗora ka a kaina kuma na je mun daidaita. Al-Fudail bin Iyad yake cewa inni la'asillaha fa'ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati. Da yawa nakan saba wa Allah sai in ga tasirin saɓan a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana. Kaga motarka tana yawan ɗaukar zafi, in ka sa taya nan da nan take fashewa, to ya kamata ka samu carbi ko da. Matsala ta biyar shine tawayar rayuwa. Allah zai iya sa rayuwarka ta zama gajeruwa. Malamai sun tattauna me ake nufi da gajartar rayuwa a nan. Wasu suka ce abin da ake biyu. In kai biyayya misali za ka shekara 80, in ka zama ɗan banza a shekara 35 Allah ya dakatar da kai. Kuma wannan fahimtar ita ma tana da ƙarfi, za a iya sallam man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake so Allah ya sa rayuwarsa ta tsawo, ya sa rayuwar mutum ta tsawo, to kuma in an koma mafhumul mukhalafa a ilimin usul alisti ma siwawu, rayuwar za ta iya, wanda yake zunubi zai iya samun rayuwa mai gajarta. Kan rayuwa. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce akwai mutanen da sun yi shekaru a 100 a duniya, amma haƙiƙa duk rayuwar ta tafi a banza, kuma yawancin mu haka ne. Yanzu an ce idan mutum ya shekara 60 a duniya, in dai yana baccin awa 8, to ya yi baccin shekara 20. Idan mutum ya zamanto cewa kullum a cin abinci yana ɓata awa 1, misali abincin safe minti 20, na rana haka, na dare haka, wannan mafi ƙaranci kenan. To in dai ya ci abincin shekara 60, ya ci abinci na shekara 2 da rabi. Shiga ban ɗaki in dai yana ci maka awa 1 a rana. Mutumin da yake aikin gwamnati yana fita ƙarfe 8 ya dawo ƙarfe 4. To in dai ya shekara 35 yana wannan aikin, to iya aikin gwamnatin nan kawai ya ci masa wajen shekaru waɗanda sun kai wajen 9. In mutum yana ya shekara 60 kullum yakan yi hira ta awa 2 da mutane, to ya yi hirar shekara 5. Yanzu sai iya minti 10 a sallah. To in ka shekara 60 kana sallah minti 50, kwata-kwata sallar da ka yi ba ta wuce ta shekara 2 ba.
Kuma yawancinmu ma ba sa yin minti 10 a sallah. In limamin da zai yi minti 10 ma ƙila su ji kamar su kwaɗa mai mari. Wani ya ja mu Amina a Saudiya, ya ja mu sallah asuba ya yi minti 25. Kuma sallah, wallahi mutane suka hau kan shi. Kaga fa Amina ne, kuma Balarabe ne, kila har abada ba su ƙara haɗuwa da shi ba. Sai na ce da wani da muke tare, na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yana karanta Suratul A'raf a magarba. Ya ce kuma Suratul A'raf in dai za a yi karatu na natsuwa a yi awa ɗaya, tunda izu 2 ce da rabi, shafi 26 ce. Sai ce to shi annabi ne. Idan ka lissafa za ka ga abin da muke da ƙyar ya yi shekara 3. Saboda haka wasu duk rayuwar tasu a banza take tafiya. Ibn al-Qayyim ya ce akwai wanda ma an suka shekara 100 to gaba ɗaya rayuwarsu ba ta fi shekara 10 ba. Kullum mutum yana da majalisar da yake zama. In aka zo neman shi, matar shi za ta ce a je gindin labadiya za a same shi. Wani ma yana ya fita bayan la'asar sai sun yi isha suke barin wajen, ko ba irinsu. To kaga aƙalla ya yi hira awa 4, in yana hira awa 4 kullum, to in ya shekara 60 fa ya yi hirar shekara 10, banda zama da iyali. Samun shugabanni azzalumai. Zunubai suna jawowa a samu shugabanni azzalumai. Har halifofi shiryayyu Allah ya jera su ne gwargwadon nagartar mutanen da suke jagoranta. Yanzu ka kalla waɗanda Sayyidina Abubakar ya jagoranta sun fi waɗanda Sayyidina Umar ya jagoranta. Saboda dama Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar a cikin waɗanda yake jagoranta aka samu suka zo suka kashe shi. Waɗanda Sayyidina Umar ya jagoranta sun fi waɗanda Sayyidina Usman ya jagoranta. Saboda dama Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Usman nagarta. Sayyidina Umar arne ne ya kashe shi, amma Sayyidina Usman a cikin musulmai aka samu wani ya zo ya kashe shi. Waɗanda Sayyidina Usman ya jagoranta sun fi waɗanda Sayyidina Aliyu ya jagoranta. Sayyidina Aliyu ya yi shekaru 4 da wata 9 a kan halifanci, kuma duka a matsaloli yawanci suka ƙare. Ƙarshe Khawarij suka ce kai waɗanda suke kawo mana matsala kashe su duka lokaci guda, da Ali bin Abi Talib da Amr bin al-As da kuma Muawiya bin Abi Sufyan. Aka ya nuna bai ma ƙaraso masallaci ba. Abdurrahman bin Muljam shi kuma Amr bin al-As a ranar na'ibin shi ne ya fito, aka kashe na'ibin. Shi kuma Muawiya an soke shi bai mutu ba sai da ya ƙara shekara 21 ma. Ibn al-Qayyim yana cewa duk da ya rayu ne a ƙarni na 8, saboda Ibn al-Qayyim an haife shekara ta 690 ne, ya rasu shekara ta 750. Amma yake cewa a hikimar Allah a wancan lokacin ba yadda za a yi su samu shugaba wanda nagartarsa ta kai nagartar Muawiya ko Umar bin Abdulaziz, balle su samu irin Abubakar da Umar. Da haka irin lallacewar mutane gwargwadon yanayi. A Freedom Radio na yi rantsuwa na ce a yadda nake ganin 'yan Najeriya ba su taɓa samun shugaba na gari ba. Ina irin wannan rantsuwar na ce mai na san abin da na sani. Kaga yanzu idan ka kalli 'yan kasuwa, da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu yanzu sun gane Mutum zai tafi China ko India ya zaman dirsha, a ƙera mai kaya gwargwadon yadda zai ci riba da yawa. Babu ruwan shi da kwalitinsu. Idan ka zo wajen lakcarori a yawa, saboda haka shi yasa ya ce, Ibn Qayyim ya ce wasu daga cikin magabata sun ce waccan shekara mutane da yawa sun yi zaton za a samu sabuwar Najeriya. Muna Madina ko wanda suka ce har a jikinsu ma sun fara jin canji, saboda wanda su ci. To amma bayan shekara ɗaya biyu winding ya koma da shi yadda ya amsa. Mu dai a North West ba a san kidnapping ba sai bayan 2015. Kafin 2015 ba kidnapping. Me yasa aka canza shugaba ba a samu canji ba? Saboda ba a daina, mutane ba su daina saɓawa Allah ba. Daina ganin girman Allah. Yana daga cikin matsalolin da zunubai suke jawowa, shafi na 20, su daina ganin girman Allah. Yanzu shi yasa za ka ga wani in ya ɗan taɓi mace sai ya ta istighfari, ko ya kalli mace sai ya ta wata ma cikin carbi biyu. Wani kuma zai iya runguma mace. Wani aka ce mai ka kwaɓi matarka, abin da take baya dacewa. Ya ce me take? Aka ce a'a, kai dai matarka akwai abubuwan da take wanda ba su dace ba. Sai ce a gaya mai, sai aka ce to in ta ce ma za ta Dubai, to tana zuwa wajen abokinka ne su hole. Ya ce haka ne? Aka ce a'a, ai ita matar wancan tana kusantowa take kusantar abokin shi, don haka sai ya rama. So duk a bayanan da ya yi ba inda ya ce zai yi wa matar faɗa ko ya sake ta ko ya ja a cikin ƙasa saboda zunuban da mutane suke aikatawa. In ka kalla duk zunuban da al'ummomin baya suka aikata, mutanen Annabi Shu'aib tun daga suratul A'raf, wacce a jerin surorin Ƙur'ani guda 114 ita ta fara ba da ƙissar Annabi Shu'aib. Babu Ali Imran, babu a Nisa'i, babu a Ma'ida. A Araf aka fara ba da ƙissarsa, ko a An'am ma babu shi, iya abin da nake tunawa. So a Araf aka fara ba da ƙissar shi. In ka taho, ka taho, ka taho har zuwa akan Annabi Shu'aib, ka taho suratul Shu'ara, ka zo suratul Ankabut. Abin da ake bayani shine tauye mudu. Ana yi yanzu. Mutanen Annabi Lut, zunubi ba da ƙissar shi har ka taho surar ƙarshe, a iya abin da nake tunawa suratul Qamar, duk iya abin da ta maimaitawa kenan. Samudawa tun daga suratul Araf da ta fara ba da ƙissar Annabi Salihu har zuwa surar ƙarshe da ta yi ƙissar su shine kashe taguwa. Duka mu mutane ma ana kashe su yanzu. Kuntatuwar lamura. Ka a ciniki kai ba kai ba. Abokanka duk sun samu aikin gwamnati, amma kai kana nan. Duk abin da yake jawo wannan shine zunubai. Na 11 a shafi na 30 shine haram. Akwai mutanen da za a ga ba sa iya aikata alkhairi. Ba kowa ba. In ka ga zuciyarka ba ta iya ɗaukar ayyukan alkhairi, to da yawa in kai nazari za ka ga Zunubi ne. Ibn al-Qayyim a littafinsa Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi ya nuna cewa sau da yawa ya ce wanda ya aikata zunubi kamar wanda ya ci abincin da ya ɓata mai ciki ne. So in ka kawo mai abinci mai daɗi ma ba zai iya ci ba. To haka wanda ya aikata zunubai yake. In ka kawo mai abinci mai daɗi ba zai iya cin shi ba. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawowa mutum wulaƙanci da ƙasƙanci. Wani mawaƙin Larabawa yake cewa ra'aitu dhunuba tuminuha wa tarku zunubi hayatul qulub wa khairun li nafsika isyanuha wa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Naga zunubai suna kashe zuciya, kuma in mutum ya dawwama a cikin su ma zai iya jawowa ya haɗu da ƙasƙanci. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawo bawa ya shiga tsinuwar Allah. Da yawa daga cikin zunuban da ake aikatawa Allah ya tsine wa, ya la'anci mai cin riba da wanda ya rubuta da wanda ya ba da shaida, ya ce dukkansu ɗaya suke. Ta nemi a ƙara mata. Allah ya la'anci mai ba da rashawa da wanda ya amsa. Duk wannan idan ka kalla ka duba duk zunubai ne. Fari da rashin ruwa. Daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa akwai fari da rashin ruwa. Na 17 a shafi na 37. Fari da rashin ruwa. Zunubai suna jawo fari da kuma rashin ruwa. Kaga Annabi sallallahu Allah madaukakin sarki yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aka ce ku nemi gafara Ubangijinku wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum. Kaga a nan gurin Allah yana nuna mana cewa istighfari yana jawo ruwa. An ce wasu daga cikin magabata idan aka samu fari kawai suna tafiya ne su fita wajen gari su istighfari su dawo. Suka roƙi Allah ruwa, suka roƙi Allah ruwa, ruwan bai zo ba. Sai suka ga wani baƙin bawa da gwadansa. Malam, ka san gwado? Man Salo, me gwado? Gwado.
Bado ko bado?
Gwado.
Amma akwai gwado wanda ake ɗaurawa.
Shi nake nufi. Ya yake?
Kaman bargo ne da ake.
Kamar bargo yake mai kauri. To ya gan shi da gwadonsa. Kawai sai ya ga shi baƙin bawan ya ware ya ce, ya Allah. Sai ya je wajen mai gidansa. Mai gidan ya ce, kai, wannan mutumin kirki ne, ba zan siyar ma da shi. Dan shi kullum ya ci rabi ya sadaka da rabi shi kenan. Ba kwana da ko sisi. Ya takura mai sai ya siyan mai da shi. Shikenan suka kama hanya za su je gidan ake so na ƙarasa. Sai ce to bismillah. Sai ya yi na fulfuli, sai ya waigo wajen Abdullahi bin Mubarak ya ce masa hallaka haja uridu an ansarifa ila maulaya.
Ya ce kana da buƙata? Ina so zan koma ga Allah, saboda dama ibadu ganewa, to ba ma buƙatar a rayu a duniyar, gara a koma ga Allah. Sai ce mai, dan Allah ka yi haƙuri ka taimaka mu ƙarasa inda muka fito za mu je. Ce a'a, shi ibadarsa da yake yi ba so kowa ya gani, amma tunda an fara gani ba buƙatar ma ya ci gaba da rayuwa a duniya. Sai baƙin bawan nan bizni al'an al'an, ya Allah, ina so ka ɗauki rayuwata. Tabbas Saba suna cikin ni'ima, ga gonaki ta ko'ina. Kulu min rizqi rabbikum washkuru la fa zulmul ibadi shadidul wakham. Ka nisanci zinubai. Kalmar shahada, sai ya dinga cewa kai, wannan haja za a samu kuɗi, kai, wannan kwastoman za a ci riba da shi. Sai ya ce ko na faɗa ba za ta amfane ni ba, saboda duk wani zunubi da ka wani mutum aka ce mai ga wani abokinsa ɗan sanda can. Wannan ɗan banzan ba zai mutu yanzu ba. Ɗau kawai ya tashi ya fita, ya san lokacin shi bai ba. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine kuncin zuciya. Wanda suke aikata ba wai mutane ba su ɗauke shi babba ba. Ya ce ɗaya daga cikinsu yana annabai sabai, waye matsiyaci? Suka ce matsiyaci shine wanda bai da ko sisi. Ya ce a matsiyaci shine wanda zai zo ranar alƙiyama. Na 28 a shafi na 40. Akwai wani mutum wanda ya ɗaga hannu yana roƙon ɗaga hannu. Allah yana jin kunya ka ɗaga hannu ya dawo maka da shi. Na huɗu, ya amfani da kalmar Rabb. Zakariya da yake neman ɗa, rabbi la tazarni fardan. Baban annaba Annabi Ibrahim, rabbana inni askantu min zurriyati. Bi noma masara ba sai ka saka taki ba, Allah za ta yi ma'i wal ard walakin kazzabu fa akhaznahum bima. Sanya ƙiyayya tsakanin bawa da masoyan shi. Yawancin rashin lafiya da ake yi ba asibiti ya kamata a je. Bari in ba ku wata ƙissa mai mahimmanci wanda ya Sheikh Muhammadu na 50 a cikin wannan littafin zuwa 51. Ya ce ya yi fama da ciwon ciki mai tsanani yana.